Dai Aliyu.
Fasto, kusan duk shekara kana raba gudunmawa ko in ce tallafi ga musulmai da suka ɗauki azumin watan Ramadana. Wannan shekarar fasto ya raba?
Kwarai kuwa. Ai Aliyu, kai shaida ne, a duniya ma shaida ne. Amma akwai ɗan gyara, ba wani lokaci nakan baya musulmai ne kaɗai, har ma da kiristoci. Amma abin da ya fi fita, domin musulmai ba su san musulmai sun san cewa ni Kirista ne. Sai a gan in tsallako daga ɓangaren addinin Kirista in zo in baya musulmai kaya, shine ke bambanta, ke kuma watakila ba da sha'awa, ke ɗau hankalin mutane. Amma kai ai kai shaida ne, fiye da shekaru 10 yanzu ina wannan hidiman da musulmai. Gaskiyan maganan shine, ai musulmai su ma mutane ne kamar kiristoci. Musulmai ma suna da mabukata, ba daga kiristoci ba ne. Balle a ce musulmai masu buƙata na musamman, ko kuwa marayu da gwamraye, ko kuwa a ce masu gudun hijira, ko wasu mabukata. Bai kamata ina da dama da Allah ya bani, ina da dan abin hannun da Allah ya bani, ya dan bani zuciya. An ce ba gayyata mai arziki gurin buki sai dai mai zuciya. To ire muna da zuciya, ba muna da arzikin ba ne. Wannan kam an yi shi, kuma mun je ranar 17 waye gari aka yi fara azumi, muka ba su daidai gwargwado. Wanda kuma za mu kai wasu wurare na kaiwa an kai, wanda kuma za a kai za a kai, wasu ma zan kai da kaina ne. Don muka yi har Zaria, wani lokaci har can kudancin Kaduna, ba ma cikin garin Kaduna ba, kewaye ne ake yi.
Fasto, kusan za mu iya cewa ka ɗau shekaru kana irin wannan ba da tallafi, musamman idan watan azumin Ramadan ya kama. Ana ganin cewa wasu suna ganin cewa akwai rashin fahimta daga wasu ɓangarori, misali wasu malaman addinin Kirista da kuma malaman addinin Musulunci. Akwai wasu wanda suke ganin akwai rashin fahimtar juna. Ko fasto yana samun irin wannan ƙalubale daga wajen malaman addinin Kirista, ganin za su ce kana rabawa musulmai ko abin da ya kama da haka?
Ai mutane ba su zama ɗaya ba, dole a samu wannan kalubalen nake same su. Amma abin da ya ba mamaki, shekaran da ya shige zuwa wannan shekaran ma ta fi bani mamaki. Na ji yadda kiristoci suna ta yabawa, suna ta godiya. Ina samun wannan rabi-rabi, amma kusan abin da ya karanta ko a Daily Trust ko kuwa a Radio France International, dukkansu sai dai in ji yabo da godiya da addu'o'i ake mana. Wani mana dan samu kusan wurare biyu ne ko uku, sai na ji wani ya ce a banza ne ya ba da, musulmi ya wannan maganan. Wani ya ce oho dai. So amma yawanci musulmi ke ta yaba, suna godiya, suna mu addu'a. Amma wannan shekaran kamar an hada ƙarfi da ƙarfe ne, ko yadda Allah ya kawo azumin ta zo rana ɗaya ne, ko yadda azumin babu yadda za a samu daman wasu su yi suka. Ban ce wasu ba su yi ba, amma ban gani ba, ba zan ƙarya ba. Har ma ina jin ana hada ƙarfi da ƙarfe ne tsakanin musulmai, suna yabo, suna godiya. Amma na ji addu'o'i daga gurin musulmai, na kuma ji a gurin kiristoci. To ina son ce musu na gode, sai mun addu'a Allah ya bani dama da zuciya da tsawon rai, ya buɗe man kofi. Ba ma wannan ba, a ce wata rana a ce ni in nan dukkan lokacin azumi a jihar Kaduna, a arewa, a Najeriya, har Afirka, har duniya, a ce ni ma zan bai wa musulmai da kiristoci abinci na buɗe baki. Wallahi in Allah ya ba wannan daman sai ya ɗauke min rai. Ni dai aljanna nake bida, kuma ba zan ki taimako mutum ba don bambancin addini ko bangaranci ko kabilanci ko jinsi. A'a, bil adam ne ake magana, ba maganan addini ba.
Me yafi ba wa fasto sha'awa a daidai lokacin da yake raba irin wannan abinci da tallafi? Me yafi ba wa fasto sha'awa yake ya je yana shauƙi?
Allah sarki, Allah sarki, ka ji na maimaita Allah sarki. Akwai abin da babana ya koya min tun ina ƙarami har ya mutu. Ya ce duk wanda ka ɗauki kyauta ka bashi ya karɓa, ka gode wa Allah, ka samu albarka. Don wani zai ba da kyauta ma ake ya karɓa.
To ina son gode al'ummar musulmai da kristoci. Duk lokacin na kai musu kayan rabon kayan Ramadan, suna karɓa da hannu biyu, suna ta mun addu'a a wurin. In je in gan ga makaho ya ce, "Allah ya sa Pastor Yohana Buru albarka, Allah ya biya maka buƙata, abinda kake nema Allah ya baka." In gan kuturu ya zo, in gan gurgu ya zo, in gan masu gudun hijira su zo, marayu su zo. Kai Aliyu, wani lokaci kawai kwalla ne bana yi. Kuma mutum ya tafi ya je ya rubuta ko ya kira ka, wani ma bai karɓa ba, ya ce matuka kawa al'ummar musulmai ko kristoci haka muna kai mana, muna maka addu'a Pastor Yohana Buru. To Aliyu, ko makiyinka na yi maka addu'a, in ji wani malami ne ya ta gaya min, ya rasu yanzu. Zan je Katsina, sai ya ce min, ni musulmai, kai Kirista ne Yohana, in makiyinka ya ce maka "God bless you", Allah ya sa maka albarka, ka ce amin. Amma in abokinka ya ce Allah ya la'anta ka, kar ka yarda, ba abokinka ba ne. Makiyinka shine abokinka. To mutum ba makiyinka ba, makwabcinka ne. Ya ji abin da ka yi mishi, ya yi maka addu'a. Wallahi inda so kowane rana in ciyar da mutane, ba ma kawai lokacin Ramadan ba. To da shi Allah ya taimake ni, wani lokaci na samu idan abinci sai dan ba mutane su ci, ba ma nan ka san wasu kristoci da Allah ya sa muna kai musu abinci suna ci dare da rana, ba wanda ya sani. Amma da wannan musulmi ka na faɗa, in an zo ana tallatawa, amma na kristocin ba a tallatawa. Ba ma talla nake so a yi ba. Dama ku ne yan jaridu ce min dole, ai wasu sun fi ni arziki, suna da halin ba da, amma wasu yadda za su yi ba. Kuka bani shawara da kyar kuka ce min har na yarda din. Ai kuna cikin su Aliyu. Kuka ce min a'a, ba wai ana tallata ni ba ne, amma ayyukan ne don wasu taimaki wasu. Shi yasa na ma bari ana doka na, amma na fara wannan tun daga Jos shekaru 28 yau. Amma nan ne shekaru 10 zuwa 20 ake wannan maganin. So na gode wa Allah da ku 'yan jaridu, kristocin da musulmai, da kuma masu karɓa abin da ke badawa. Kuma in Allah ya yarda, ina roƙon Allah, abu kaman gado ne. An ba labarin kakan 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 babana Suwa, daga Suwa zuwa Buru, daga Buru zuwa Anthony, har zuwa kaina, abu ne kaman an gada ne, so yana cikin jini ne. So ina roƙon Allah, Allah ya yaran su gaje ni, wasu su gaji abin da muke yi ta wurin nan ne don mu samu haɗin kai da kyakkyawan zamantakewa. Kaga ainihin abin ke nake ƙoƙari domin mene wurin nan guragu, makafi, kurame, bebaye da kuma masu buƙata na musamman su yi wa kasanmu addu'a a wannan lokacin, wannan wata mai albarka, don a samu dawwammamen zaman lafiya da fahimtar juna tsakanin mabambanta addinai, ba ma arewa ba, ba ma Najeriya ba, har duniya gaba ɗaya, don a samu zaman lafiya.
Fasto, wasu za su ce irin wannan gudunmawa da fasto yake bayarwa yana samun tallafi ne daga ƙasashen duniya ko kuma daga hannu masu hannu da shuni ko kamfanoni. Fasto yana samun irin wannan tallafi ne daga ƙasashen duniya ko masu hannu da shuni ko kuma ya abin yake?
To ai kai ka kika faɗi gaskiya na, ai ka da Aliyu. Wallahi wani lokaci zan gaya maka gaskiya, na faɗa wannan maganar. Rance ne nika yi domin ina da niyya ne. Wani lokaci rancen makudan kuɗi ne, in na samu in je in biya bashi. Amma ko da sau ɗaya, ko gwamnati ko wata ƙungiya a ciki ko a waje, in akwai guda, in ma akwai rabi, su fito. Zan dawo in kira ka in ce dan Allah ya fi min, na yi kuskure, akwai wata ƙungiya a ƙasashen waje ko a nan kasan sun ta bani wani taimako domin in yi wani hidiman. Kai abokinka, dan wani abokina Ibrahim ya koya wani magana. Ya yi min tambaya shekaran, ya ce ya kana yi ka ciyar da mutane kana wani hidiman? Na ce Allah ne, dole ya dogara ga Allah ba zai taɓa jin kunya ba. Kuma Allah ya san kyakkyawan niyyar mu, yakan buɗe mana hanya. In akwai gwamnati ko jihar Kaduna ko na tarayya ko ta jiha sun taɓa bani taimako don in wani hidiman, wallahi in sun fasa fitowa sai sun ji kunya. In akwai wata ƙungiya ƙasashen waje ko a ciki sun taɓa yi min, kuma ran da aka bani zan fito in gaya wa duniya. Na wa kaina alkawali, ai ka san na gaya maka wannan. Ran na samu gudunmawa gurin wurin su, zan fito shi ce to wata ƙungiya ko wata gwamnati sun bani taimako, gashi ya ku jama'a a taimake ni.
Fasto, a wannan harka da kake yi, ko kuma in ce wannan kujiba kujiba na al'umma da kake, wani ƙalubale ka taɓa samu?
To akwai ƙalubale guda uku.
Na farko, yawancin ba na kuɗi nika yin rance ne ka na gaya maka. Amma kuma ban taɓa fito in je in cewa wani ya taimake ni ba. Na gode Allah wannan. To babban kalubalen kenan, wani lokaci ina neman kuɗi ban da shi. Na biyu, lokacin na fara fito ina maganan wanzar da zaman lafiya a Najeriya, tun ba arewan mu ba. Ko ina na je za a tambaye ni, ba dai na fita da niyan siyasa ba, na ce ba na siyasa. Ba na bukatan komai. Ina son ga 'yan arewa musulmi da kristoci mabambanta addini su zama lafiya da junansu. Dalilin kenan na fito maganan zaman lafiya da kuma kare yancin bil'adama. Abin kenan na samu kalubala, ana gan kamar na fito da neman wani kujera ne. A ba ruwana. Ba ruwana. Ban sha ƙarfi in kawo gudunmawa na a gurin gwamnati ba. Ai babban gudunmawa kenan nake a gwamnati. Amma ban ta nemi wani abu ba, ni kuma ba dan siyasa ba. To kalubalen kenan farko na fara ma samu ga maganan kuɗi. Lokacin na fara akwai dan abu a hannu na lokacin, to ban sha wahala sosai ba. Amma kamun za kai nesa, kai da malam, an gan kiya na a kasa, na riga na faɗi. Amma Allah bai bar ni ba, shekaru 10 kenan. To na gode Allah. Kalubalen na ƙarshe, wani lokaci in kana magana da mutane, kana gan kamar mutane sun fahimci abin da kake yi, sai a ƙarshen ka gane ma kamar ma suna kyauta su ka zo kai musu ko maganar siyasa ɗin ne, ko kuwa ka zo dai kai ka ba su wani abu ne ka tafi kawai, amma ba maganar zaman lafiya, don kowa ya zo da nashi ra'ayin. Akwai wasu da an gurɓata musu kwakwalwansu akan addini, akan wata kabila ko wata ɓangare. To in ka zo kuma ana sa kowane bangarori. To abin kenan, kalban kenan na samu. Wataƙila ma na huɗu na manta shine rashin tsaro ɗin nan ya hana ni shiga lungu da sako-sako kan irin na saba tun daga farko. Zan tashi nan da daddare in je Katsina, in je in kwana Katsina, in tashi nan in je Niger, in je in wannan, in tashi nan in je Benin Republic a can Cotonou, in je ina ne, in je Maiduguri, in je Yobe, in je, ba na zuwa yanzu. To ƙalubale na huɗu kenan na rashin tsaro da ba na iya in yi abubuwan da nake so. Amma in dai tafiya ne, zan tashi nan da daddare zan je Gombe, a waye gari ina Gombe. Kamar ƙarfe 1 ko 12 zan bar nan da daddare. Akwai tsaro lokacin. Zan je in ga abin da zan yi Gombe, ba zan taɓa kwana a Gombe, zan sa dawo Kaduna. Awa 26 ko da 8 ina kan hanya har zan dawo garin nan. Ban kwana ko ina ba. To yanzu ba na iya yi. A gidanka ana kwanciya ma kana jin tsoro kyankyasai suna neman abinci, kana jin tsoro ka je wani dan kidnapper ko kuwa zai doki ko na zai kashe ka. To abin da kenan kalban kirgir shi kenan yanzu guda.